Nan da shekara 100 in an zo babu shi, me yasa zaka tada hankalinka akai? Iya zaman da zaka yi a kabari, iya zaman da zaka yi a kabari kafin Allah ya tashi alkiyama sai kai shekara nawa? Iya zaman da zaka yi a kabari zuwa Allah ya tashi alkiyama shekara nawa zaka yi? To iya rayuwarka a duniya shekara nawa ce? To shekara 60, 70, 80 ɗin da zaka yi sai ta hana maka samun wancan jin daɗin dawwamamme tsakaninka da Allah. Me za ka yi da ita? Duk abin da ka mallake shi ya daɗe a hannunka shekara 80 ko shekara 100 ɗin ma in yayi, amma wallahi idan an je an dawo sai an zo an tadda babu shi. Sai an tsaya a ƙofar gidanka ana tambayar waye mai gidan nan, wallahi ba a san ka ba. Nan gidan wane ne, wane fa, wane dai da kuka sai, a'a wane dai da ake ta haba, wallahi ba mu san shi ba, shi ne gidan wane ne fa nan. Je ka cikin unguwannin mu ka gani, je ka cikin unguwannin mu ka gani, cikin gari ka gani. In an ce ma nan gidan wane ne, duk yan gidan ba ko mutum ɗaya a cikin gidan yanzu. Gidan wane ne har yanzu a shekara 40 ba, amma ba ɗan gidan ko ɗaya a cikin gidan, ko rabin ƙarnin ba a yi ba. Je ka cikin garin ka gani. To yanzu akan abin da kai ma ka san duk yadda kai masa, ka daɗe da morarsa shekara 40, kana jin daɗinsa, ka gama morarsa bayan shekara 60. So daga sanda ka fara yi ma sai ka shekara 20 ko 25 za ka mallaki gurin, zuwa shekara 35 ka rayu, ko shekara 30 ma ka yi aure, ka shiga cikin gida, ka gina, ka wasu shi, ka faɗaɗa shi. To kai ma ɗin daga shekara 30 in ka ƙara wata 30 ɗin aya kake? Ka zama 60. Gwamnati ba sai da ce ta gaji da kai, da Allah je ka huta. Duk ƙoƙarin gwamnati na son ka taimake ta, ta ce je ka huta, na gaji da kai, nema ritaya. To daga shekara 30 ɗin ka ƙara wata 30 kana da shekara 90, ya kake? Iya morar da za ka yi gidan ma fa kenan. To bayan wannan ko sai wa? Sai in ka ci sa'a a zuwa mai da gidan naka masallaci, ko ai makaranta, ko ai wani abu. In ba haka ba kuma to wani ne ma zai zo ya siya, kuma inda ka kwanta kai iyalinka kai kaza kai kaza, nan wani zai zo ya ce ya buge shi ban ɗaki zai mai da gurin. Nan gurin nan inda kai kake takama nan ne ɗakin ka, ba wanda ya isa ma ya shigo maka shi ba, duk ka gama. Ka abu da shi ba zai zo ce nan gurin ban ɗaki ya dace a yi mai da shi. Kai ni wallahi gurin ma bai mun ba, da Allah a rushe. Shikenan an rushe rayuwarka kaf, ba kai din ba ne. Shine waya khalu ba la irsaka bi tarasi, wanda bai damu bai san ka ba, alaka ko sai zai sai gidan. Daga ƙauye ya fito ya buɗo tafasa ya shigo kuma ya mallaki wannan gurin. Shikenan ƴaƴanka sun bar gurin, zuriyarka da danginka da asalinka kaf Allah ya cire ku daga gurin. Ba shekara 100 ba. Shi yasa to mutum ya kula da Allah, ya kula da Allah. Me a duniya? Shi yasa manzo Allah ya ce a duniya mal'unun mal'unun mal'unatu mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma shabahu. Ai duniya ba ɗaya ga baki ɗayanta bala'antacciya ce, komai na ciki sai ambatan Allah da abin da ya kama da haka shine abu mai amfani. Shi kuma Allah yanzu nan masallacin da muka zo muna yin sallah, Allah ya ji kan Alhaji Abdullahi Hanbali, mun yi sallar isha'i tare da shi, kafin na je gida aka bugo aka can wai ya mutu. To har abada in nan masallacin zai ɗauke a ce hanya ce, duk ranar wannan ranar da ya wannan sallar idan lokacin ya zo sai Allah ya rubuta masa ladan sallar. Ko me gurin ya zama, ko me ya zama gurin, saboda Allah karimu ne. Wannan gurin a gurin Allah yana nan a matsayinsa na masallaci, kuma waɗanda Allah ya kalla a gurin duban rahamar da ya musu suna nan, kuma yana nan yana rubuta musu ila yawmil qiyamati. Yasa ake so ka shagaltu da Allah, ka shagaltu da Allah. Duk abin da kake gani naka ne ba naka ba ne ba malam. Ba dai riga bace ka iya tamu ko wane ne, wata ran tsimma za ka mai da ita kai da kanka. Shi wanda da Allah ai dasta da ita, ka gama kwalliyar, ka gama takawar, ko kai da kanka ce wannan ai dasta da ita sai ta zama dasta. In mota ce ka gama isa ka ce a sai da ita da Allah wata kake nema, wannan dai ka gama da ita. Haka rayuwar take. To me a cikin duniya? Amma ambatan Allah fa da san manzon Allah. A zuwa ta baiwar Allah a ƙauye take wallahi, ta nemo, ta ce a nemo lamba, ta nemo lamba, ta fashe da kuka, ta ce tana gaya mun yau fa ta ga manzon Allah, ina ma za ta mutu a yau.
Burinta ya cika yau, ta ga annabi, ta gani yau Allah ya tsaga sama. Sai ta fashe da kuka malam, tana kuka ta ce burinta ya cika yau, wallahi ina mota sai da na tsaya. Burinta ya cika. Ko yanzu ta ce Allah ya kashe ta, burinta ya cika yau ta ga manzon Allah, yau ne zama maulidin annabi. Na ce yau za mu yi babban dare. Mu ma Allah ya azurta mu, Allah ya mana wannan arzikin. To ba komai a duniya an ba hawo ma homa ba malam, ba homa homa ba.
أيها الإخوة.
Shehu Ibrahim ya ce ya ku uwa musulmi.
نعم.
Adimul jadawa au qalilul jadawa, ai yana daga ƙarancin amfani abin da yake bashi da wani amfani mai yawa.
نعم. نقرأ هذه الخصال.
A ce mu karanta waɗannan ɗabi'o'i na manzan Allah.
ولا نقتدي بصاحبها.
Amma fiha, wai ba za mu kwaikwaici manzan Allah a cikinta ba? Ai ya zama ba shi da amfani. Ai ba amfani. Mu karanta wannan haƙurin annabi da yafiyar annabi da kyautar annabi da juriyar annabi, ko mu tashi ba mu kwaikwaita ba? To ai ya zama an samu ƙanƙanuwar amfani. Don abin amfanin da muka samu mun ji daɗi, wannan amfani ne. Amma abin da ya fi amfani shine kwaikwaitawa. Don duk waɗannan abubuwan da aka faɗa za mu iya kwaikwaita su, ɗabi'o'i ne da za mu iya kwaikwaita su.
وقد أمرنا أن تكون لنا فيه أسوة.
Gashi kwa dama Allah ya mana umarni mu zamo muna da kyakkyawan koyi a cikin manzon Allah.
لا بد من التخلق.
Shi yasa ba makawa ƴan uwana masoya annabi sai an kwaikwaici manzon Allah.
ولو ببعض من هذه الخصال الكريمة.
Ko da wasu daga cikin waɗannan ɗabi'o'i ne na amana da haƙuri da yafiya da kawaici, to mu ɗauka don Allah.
التي لم تكن معجزة.
Wanda ba mu'jiza ba ce, haƙuri da yafiya da juriya ai ba mu'jiza ba ce, ba mu'jiza ba ce ba, ɗabi'a ce, kuma za ka iya ladabtar da kanka a kanta.
فإن أكبر عامل من عوامل انتشار الإسلام.
Wallahi mafi girman abin da ya yaɗa musulunci.
هو كون القائم بالدعوة إليه في غاية الطهارة.
Shi wa kamalul akhlaqi, abin da yafi yaɗa musulunci yafi kai musulunci nesa shine cikar kyawawan ɗabi'o'i na wanda yake kira ga addinin musulunci. To shi yafi sa musuluncin ya tabbata, ba wai takobi ba. Kaga mu ai ba da yaƙi aka kawo musulunci nan ba, ba da yaƙi aka kawo musulunci Afirka ba. Kafin yaƙin 'yan kasuwa ne suka kawo mai musulunci. Don da ya karanta history of Islam na musulunci, yadda musulunci ya shigo Afirka, zai ga 'yan kasuwa ne suka kawo musulunci Afirka ta hanyar kyawawan al'adu da ɗabi'o'i irin nasu. Sai aka dinga biyo su, ana zuwa kuma ana kwaikwaita, ana kwaikwaita, ta nan musulunci ya yaɗu.
ويجب على دعاة الإسلام.
Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce ku ina gaya muku masu kira ga addinin musulunci.
وكلنا دعاة الإسلام.
Kai kowannen mu ma a nan fa wakilin musulunci ne.
أن نحسن الدعوة بالاتصاف بالصفات الكاملة.
Lallai mu yi ƙoƙari mu siffantu da siffa ta cika.
والتخلي عن كل ما
Yuzri, mu kula da duk wata siffar da za ta kunyatar da mu ko ta ƙasƙanta mu. Dan Allah mu kula masoya manzon Allah. Duk abin da za ka ce dama haka masoya annabi suke, dan Allah ka bar shi. Duk abin da za ce dama haka musuluncin ya koyar, dan Allah ka bar shi. Mutum ya je zai karɓi musulunci, zai musulunta, a ce sai ya ba da sanu kaza an masa wankan tuba. Wasu ce a sai kun halatta musu matayenku sun yi ɓanna ko sai an yi kaza. Wannan ba daidai ba ne ba. Musulunci bai koyar da haka ba. Musulunci bai koyar da haka ba. Kaje zaka kana ganin kiristocin ne yadda suke shiga ƙauyukan nan, daga nan zuwa Buci coci nawa zaka samu? Hausawa ne irin mu, amma kuma ba musulunci suke ba. Hausawa ne typical, amma maguzawa ne. Kuma duk ranar Lahadi akwai cocin da take zuwa take kai musu musulunci. Wallahi a nan nan mun jibir, nan nan mun jibir, masallaci masallaci ne ya gagara a gina. Suka zo suka gina coci a gurin, kuma mutanen suka karɓi kiristanci. Nan mun jibir masallaci za a gina ya gagara, muka kasa ginawa mu musulman. Kirista suka zo suka gina coci a gurin, suka kuma karɓi wannan, suka yi kwambati zuwa kiristancin. Maguzawa ne, maguzawa ne su. Aka ba maimakon su karɓi musulunci suka karɓi kiristanci saboda rashin masallaci. Aka yi musu rijiyar burtsatse, aka yi musu makaranta, ana koyar da su. Mu kwa nan ya muke dan Allah? Duk abin da kaga muna yi wallahi bukatun kanmu muke yi, ba na musulunci muke ba. Ɗai ɗai ne Muka sa musuluncin a gaba, muke ƙoƙarin mu ga mun yi wani abu wanda zai amfani musulunci. Amma wallahi kaso 90 na bukatun da muke a rayuwarmu wallahi namu ne na buƙatar kanmu, ba na musuluncin ba ne. Wallahi kaso 90 a bukatunmu. To mu fa masu kira ne ga addinin musulunci, mu ne wakilan musulunci, mu ne wakilan musulunci, mu musulunci zai alfahari da mu, amma mu kasa. Yanzu akwai abun kunyar da ya wuce wa musulmi a ce wai arne ne zai zo ya baka gidan sauro? Arne shi zai kama gidan sauro ya raba maka har gida daga cocinsa, ya iya shiryawa, ya iya tsarawa, ya tsara a zo a baka gidan sauro adadin matanka da 'ya'yanka, kana kwance. Haba musulmi, gaskiya musulunci ba haka yake ba, haka musulunci yake ba. Kama qala al-hakim, kamar yadda wani mai hikima yake cewa ya ayyuhal muallimu, ya ayyuhar rajulul muallimu ghayruhu halla li nafsika kana zat ta'limu la tanha an khuluqin wa ta'tiya mislahu arun alayka idza fa'alta azimu la tanha an khuluqin wa ta'tiya mislahu arun alayka idza fa'alta azimu.
يا أيها الرجل
Yace ya kai babban mutum, ayyuhal muallimu ghayruhu, wanda kake koyar da wani, ya kai malami da ka iya koyarwa,
هلا لنفسك كان مثل
yanzu kai ba za ka koyar da kanka ba? Kai ba za ka koyar da kanka ba?
لا تنهى عن خلق وتأتي مثله
Kada ka hana wata ɗabi'a, ka hana mutane yi, kai kuma ka dinga aikata wannan ɗabi'a. Aro, wannan abun kunya ne a gare ka in dai ka aikata wannan al'amarin, in dai ka aikata wannan al'amarin.
عار إذا فعلت عظيم.
To wannan abu ne mai girma, wannan abu ne mai girma a ce ka hana abu kuma kai kana aikatawa. Lima taquluna ma la taf'alun.
وقد قلت
Shehu Ibrahim ya ce ni ina cewa
وكلنا دعاة للإسلام
dukkaninmu nan wakilan musulunci ne, kowa a nan sai Allah ya tambaye shi akan musulunci. Kar kai tsammanin Allah zai ƙyale ka ranar alkiyama, wallahi sai ya tambaye ka akan musuluncin nan. Kuma shine farkon abin da za a tambaye ka kana barin wannan doron duniya. Kafin a tambaye ka dukiyarka da iyalinka, sai Allah ya tambaye ka akan musulunci. Ma huwal islam, sai an tambaye ka akan sa. To ka tsaya ka kyautata shi.
لأننا كلنا مكلفون.
Dukkaninmu nan an ɗora mana fa bi tabligi hazihi da'wa, to isar da wannan saƙon na Allah, dukkaninmu an ɗora mana.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم.
Allah na abu da illa Allah ya kan fana da'u man tanassara min al-arabi.
إلا الله. نعم.
Daga yanzu Shehu Ibrahim ya ce na umarce ku, ku je ku kirawo nasara zuwa ga addinin musulunci,
نعم. إلى العودة إلى حظيرة الإسلام
su dawo zuwa kan shimfiɗar musulunci
الذي جاء به النبي النبي.
Arabi, wanda annabin Larabawa, annabi Balarabe ya kira zuwa gare shi.
وندعو إفريقيا
Kuma ‘yan kun koma ku kirawo Afirka gaba ɗaya, ku kirawo yankin Asiya, ku kirawo yankin Europe, su ne Oruba, da Amerika a Shimaliya wal Janubiya, shine Amerikatain.
وآسيا وأوروبا والأمريكيتين. نعم. نعم. إلى دين الفطرة
Ku kirawo su zuwa ga addinin Allah da addini na mutuntaka, dinin yanci, dinin da yake daidaito tsakanin mutane.
والإنسانية، دين الحرية والمساواة، والإسلام دين الله الخالص.
Shi ma musulunci shine tabbataccen addini a gurin Allah, shine tabbataccen addini a gurin Allah shi musulunci. Shi yasa ku kirawo zuwa ga addinin Allah, ku kirawo su zuwa ga addini na gaskiya.
نعم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب
Rabbul arshil azim. Wa qul al haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
إنا إنا
Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
إنا
Tadna lil kafirina salasila wa aglalan wa sa'ira. Wannan umarnin da Shehu Ibrahim yayi, ba a taɓa ganin shugaban musulmi da ya tunkari fada Paparoma ba da zimma shi musulmi ne ya kira shi zuwa ga addinin musulunci shi Shehu Ibrahim. Da ya ce mu wakilan musulunci ne, da gaske ya faɗa. Yasa a shekarar ya tashi ya tafi wajen Paparoma. Kai ba wajen Paparoma ba, har shugaban ƙasar China. Wanda ya je China ya san yadda suke da doka da ƙa'ida, ba irin ka ba ne ba wallahi. Su bikin cikarsu shekara 100 suka yi bikin Yaya mutum miliyan 300 daga talauci. A shekara 100, murnar cika su shekara 100 da samun yanci da waye, suka yi bikin murnar da cewa sun fidda mutum miliyan 300 daga ƙangin talauci. Suna da shugabanci, suna da jagoranci, ba irin namu ba. Baka isa ka zagi shugaba ba. Kai akwai ƙasar da baka isa ma ka riƙe waya ko kai browsing ko ka shiga internet ko waye ba sai an sahale maka. Ba irin nan ba ne. Su suna da doka, suna da ka'ida, sun san darajar shugabanci da yanci. To Shehu Ibrahim sai da ya tashi je har ƙasar China wajen shugaban ƙasar China, kuma ya tsaya a fadarsa yayi sallah, kuma ya ce ni musulmi ne, na zo in kira ka zuwa ga addinin musulunci. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a, in ka so ka amsa, in baka so dai ka bari, ni na wakilci addinin musulunci ne. Kuma ya gama ya koma. Bila hore bil hindil kadimi imaratan, ya ce kai daga London na wuce na tafi India. Yace arumu ridal bari li nusrati dinihi, ba abin da ya kai ni, ba buɗe ido na je ba, ba kasuwanci na je ba, ba wani kawai addinin Allah na je in iyar. In ba haka wani ba da wani abu da yake tare da ni. Kana gani na tsoho sha'ibu mutahammiso, na tsufa, na haura shekara 60, furfura ta cika ni, amma kishin musulunci yana yawo a zuciyata. Saboda ka ni ban san wani hutu ba, aiki na in iyar da saƙon Allah. To mu dukkanin masu kira ne zuwa ga addinin musulunci, a duk inda kake wakilin manzon Allah ne. Me za ka yi ka fito da jamalan musulunci?
ثم إني أيها الإخوة
Sannan ni ɗan uwana masoya manzon Allah, baƙin manzon Allah, ina gaya muku a fili, ina gaya muku a fili gaba gadi,
أقول بكل صراحة إن الإسلام هو الدين عند الله تعالى.
Musulunci dai shine addini a wajen Allah. Kada wani ya riƙe wani abu ba musulunci ba.
إن الدين عند الله
Inna ad-dina inda Allahil islam.
ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه.
Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu.
ومن مات على دين غيره
Wanda ya mutu ba akan addinin musulunci ba,
كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهو في النار.
kamar yadda annabi ya faɗa, to dan wuta ne. Naka duk wanda ya wani addini ba musulunci ba dan wuta ne.
الإسلام هذا أيها
Wannan shine musulunci, ƴan uwa bakin manzon Allah.
نعم، كما
Bayyanar Rasulus Sadiqul Amin, kamar yadda annabi mai girma as-sadiqu mai gaskiya al-amin amintacce ya faɗa, shine ina karanta muku musulunci ku ƙara ji.
شهادة أن لا رسول الله
Ka yadda babu abin bautawa sai Allah, ka yadda manzon Allah dan aiken Allah ne.
وإقام الصلاة.
Nawa kenan? A shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai wa? Sai Allah. Nawa kenan? Wa anna muhammadar rasulullahi, ka yadda annabi Muhammadu dan aike ne na Allah. Nawa kenan?
وإقام الصلاة.
Wa iqamis, ka yadda a tsayi da sallah. Nawa? Wa ita'iz zakati, ka ba da zakan Allah ya hore maka. Nawa? Wa saumi ramadana, ka zo da azumin wata ramadana in Allah ya baka. Nawa? Biyar. Wa hajjil baiti, ka je ka ziyarci ɗakin Allah, man istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya sami ikon zuwa gare shi. Wannan shine musulunci. Wannan shine musulunci. Abu nawa kenan? Biyar. Kuma ka ce shahadatu Allah ila illallah, nawa? Ga wawi ka sa, kowanne da wawi ake amfani. Wa anna muhammadar rasulullahi biyu, wa iqamis salati uku, wa ita'iz zakati, wa sawmi ramadana, wa hajjil baiti shida. Amma sai aka ce buniyal Islami ala khamsin, guda biyar ne amma kuma shida ne. Me yasa? Saboda shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi, wannan wawun ba na adafi ba ne, ba irin na sauran ba ne ba, ba na adafi ba ne ba. Dan in na adafi ne to la ilaha illallah daban, Muhammadu rasulullahi daban. To ita kuma la ilaha illallah ba ta tabbata sai ta haɗu da me? Muhammadu rasulullahi. Shi yasa guda ɗaya ce, sai aka sa wawi dan fasalu ne kawai, fasalu ne amma ba adafi ba ne. Allah ya sa an gane. Fasalu ne amma ba adafi ba ne.
وإني أرى في بعض البلدان
Shehu Ibrahim ya ce ni ina gani a waɗansu ƙasashen
داخل العالم الإسلامي.
A cikin garruka na musulunci.
نعم.
Shubbanan.
ألسنتهم
Matasa, yara matasa, alsinatuhum harasansu, naɗiƙatun bil Islami, tana zance a musulunci, tana faɗan musulunci.
نعم. ويتكاسلون على أداء ما فرض عليهم من الصلوات.
Amma suna komawa da baya kan abin da aka farlanta musu na musuluncin, ba sa yi.
نعم.
Suna komawa da baya, ba sa yi. Ga su musulmi a yanzu dan Allah baka gani a wasu tashoshin, kawai sai a zo a sa mutum lasfika a ce masa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, sai kasa karasawa. Gashi na a tashoshi a duniya ana nunawa. Ko kai a zo a sa mutum lasfika baki a ce dan Allah mata yan manzon Allah nawa ne, sai kasa faɗa. A sa matashi ya shekara 25 a musulunci, ƴaƴayen annabi nawa ne, a sa ma lasfika sai mutum ya kasa faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi kuma yana takama musulmi ne. Ko a kwanaki ba an nuna wani ba aka tambaye shi wai a kotu ce ko wasa ne ma dai ko shiri ne, aka ce masa nawa ne shika-shikan musulunci, ya ce Abubakar, Umar, Usmanu. Ana tambaye sa shika-shikan musulunci kuma yana garin musulunci. Shobra ya ce ni na gani a ƙasashen musulmi matasa da wallahi in ba san addinin musulunci ba, ba sa iya zuwa da abin da aka farlanta musu na ibada.
وهي الفرق بيننا وبين اليهود.
Shehu Ibrahim ya ce to mu bambancin mu da waɗanda suke Yahudawa shine addinin mu. Mu mun san addini, su kuma kullum har yau ba a samu wanda ya haddace Bible a cikin su ba. Kaga ana caccanjawa, har yau ba a samu wanda ya haddace shi ba. Duk sati in za su tafi sun sa shi a hammata, an tafi coci da shi. Mu ka duk gidajen mu ga sunan hafizan Qur'ani ne, Allah ya ba mu. To amma su Allah bai sa musu wannan littafin ba a cikin zuciyarsu, bai sa musu addini. Kullum fasto sai ya zo gidansu zai karanta musu, gashi a gidansu amma ba zai karanta ba. Sai an zo ya karanta, ya karanta Yesu Yesu, ko an yi aloloya ne ko menene ne, sun yi abubuwan su gaba ɗaya. Ko mota za ka shiga daga nan zuwa Fatakwal sai sun maka aloloya, amin ko amin. Kana shiga mota sai sun maka. Su mutum ya buɗe ya karanta ba zai iya ba, sai an karanta musu. To bambancin mu da Yahudawa kenan. To mu ma yanzu ba addinin mu ya fara zama irin nasu. Allah yanzu ka ɗauko Ahalari, ko da bugun Hausa da ake fassarawa na Hausa a bayar, Hausawan mu ba sa yi. Bugun Hausa da ake Ahalari ba akwai fassara Hausa ba? Ina tsarabar iyali, ka tsarabar iyali yanzu ka raba iyalin, to iyalin ba za su karanta shi ba. Shi ko an yi shi dan tsarabar iyali ba taka tana ɗaki a kwance ta iya karanta shi da Hausa, amma ba za a iya yi ba. To yannan ya fara zuwa cikin al'ummar mu ma yanzu.
وهي من الدين بمنزلة الرأس من الجسد.
Shi kuma addini, sallah da Allah wajabta mana ita, kamar wato kai ne a jikin jikin ɗan adam. Duk motsinka da rayuwa in babu kai ana rayuwa? Wai dan fulani aka ce ba san inda rai yake bai ce a share wuya. Ya a share wuya mana. A ce ba san inda kai yake, wato a share wuya. Duk yadda kake a rayuwa haka datsa wuyanka sai ka mutu. Sai ka mutu. Yace to ita sallah kai ce a gangar jikin ɗan adam. To a musulunci sallah ita ce kan musulunci.
وحياة مقطوع الرأس مستحيلة.
Rayuwa ba kai ai ba za ta yi ba. Ai ko kai ne ka shiga ɗaki kaga mutum ba kai ka fito. Eh, zaman ba zai yi ba.
ومن تعمد ترك الصلاة
Wanda yana sane ya bar sallah,
فقد خرج من الدين بالكلية.
wallahi ya fita daga addinin musulunci gaba ɗaya.
نعم.
Da wasa ka bar sallah ka fita daga addinin musulunci. Saboda ka ba wani wurdi da za a baka a ce ya fi sallah ka karɓa, wallahi ya cuce ka wanda ya maka wannan. Gashi dai Shehu Ibrahim din yana faɗa duk abin da yake a musulunci bai kai sallah ba.
تسأل أهل الآخرة أهل النار.
Ka san an shiga wuta ma sai an tambayi yan wutan, an gansu a wuta sai an tambaye su.
ما سلككم في سقر؟
Eh.
قالوا لم نك من المصلين.
Ma salaka kun fi sakar din sai ai qalu lan nakum minal musalli. Sallah ce ba sa yi, shine dalilin shigar su wuta, wal iyazu billahi.
نعم. وذكر عن بني إسرائيل.
Wasau ko an salati ko wato wazu kira an ambata an bani Isra'ila ga banu Isra'ila.
نعم. أنهم أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Su suna tozarta sallah, suna biyayya ga sha'awa-sha'awan zuciyarsu, Na haka ne Allah zai sa su a cikin wutar gayyu.
نعم. واد في جهنم.
Shi wai gayyu wani gwadi ne a cikin wutar jahannama.
مثل ويل.
Kamar wailun.
وقال ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم
Yana cewa wailun lil musallin allazina hum an salatihim sahun.
والسهو عن الصلاة
Sahu an salati, inji Maulana Shehu Ibrahim, shine mutum ya bar sallah gaba ɗaya.
تركها تماما. نعم.
To ya samu sahu a sallah, wal iyazu billahi.
ليس كالسهو في الصلاة.
Yin sahu a sallah ba kowanne ne sahu da ake cewa tarku salati ba. Tarkuha tamamun laysa ka sahu fi salati, ba wai kamar rafkanuwa ce a cikin sallah ba. Wanda yayi sahu ga sallah to ya bar sallar gaba ɗaya, wanda kuma yayi sahu a cikin sallah to ba yana nufin ya bar sallar ba, wani abu ne daban.
نعم. أي
Ayyuhal banuna wal banatu, ya ku maza ya ku mata, inji Maulana Shehu Ibrahim.
والبنات. نعم.
Labudda min itiqani taharati, kowace mace ta kula da tsarkin al'ada, kowace mace ta kula da tsarkin sallah, kowane namiji ya kula da tsarki.
وإتقان الصلاة.
Sannan ku kyautata sallar ku, a daina yin sallah caccaken kuciya, wai sallar arifai ko dai sallar mahajubai, mutum ya barbar barbar yayi sallah.
نعم.
A'a, ka tsaya ka nutsi kai sallah, sallu kama ra'aytumuni, haka annabi ya ce.
وأدائها في وقتها المحدد.
Muhaddadu, ko mutum ya tsaya ya zo da sallan nan a lokaci da aka keɓance cewa wannan shine lokacin sallah.
إن الصلاة كانت على المؤمنين
Kitaban mawquta, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
ولكل جمع شعار.
Ko waɗanne jama'a suna da alamominsu.
وشعار المسلمين الصلاة.
Su alaman musulunci shine sallah.
نعم.
Annabi ya ce duk garin da kuka je kar ku faɗa musu da yaƙi sai kun ji in sun kira sallah. In an kira sallah a garin ba ku yaƙe su ba, amma in kuka ji garin duk lokacin sallah ya ba kira sallah ba, ku afka musu da yaƙi. Ashe alamar musulunci sallah.
الله الله.
Allah Allah, ina riƙa ku Allah ya ku jama'a.
لا بد من تعلم الفرائض.
Ba makawa sai kun san farillan sallah.
وما زاد فهو خير.
Duk abin da ba farillan sallah ba wannan falala ce, ku ƙoƙari ku koye shi.
نعم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق
Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoro.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Wala tamutunna illa wa antum, kawai ku mutu sai kuna musulmi.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Kuma ku haɗa kai, ku haɗa kai, kar ku rarraba, kar ku rarraba, kar ku rarraba. Wala tanaza'u fatafshalu, in kun yi jayayya sai ku tarwatse, wata zahabari hukum, sai darajar ku da mutuncin ku ya zube, kamar yadda yanzu ba a ganin darajar musulmi saboda waɗanda suka ƙi yadda musulmai su haɗa kai. Ana ta kira yanzu a zuwa haɗa kai, musulunci bai samu nagartuwa guda ɗaya, ya samu alheri tabbatacce. Wasu kuma suna ganin cewa an haɗa kai to addinin su ya daina tafiya, abincin su ya ƙare, saboda ai ba su da abinci sai sun zagi musulmi, ba su da abinci sai sun aibata musulmi. To yanzu an ce a je a zo na zagin musulmi, a daina zagin juna, a daina kaburta juna. Me ya laifi? Wa tasimu bi hablillahi me jami'an wala tafarraqu, wala tafarraqu.
نعم. ولا بد من اجتناب المنهي
Shehu Ibrahim ya ce ina kiyaye ku, dole ne ku kula ku kauce wa duk wani abin da Allah baya so.
ومنهيات ديننا معلومة تماما
Abin da addininmu ya ce a guje su, to wannan dole ne a bar su, mabaniyai ne mubayyanatun, an bayyana su a fili a Qur'ani. Wal naktafi bi hadhihi al-ayati, za mu isu da abin da ke cikin wannan ayar wanda take ta tattaro komai.
جامعة. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم
Allah tushriku bihi shay'a.
وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Allahu akbar. Oho. Illa billati. Wa awful kaila. Allahu akbar. Zalikum wa anna hadha. Zalikum. Sadaqallahu alazim. Allah tabaraka ta'ala ya ce ga ya musu ya ma'aikin Allah, ta'alau ku zo wutul ma harrama rabbukum, in gaya muku abin da Allah ya haramta gare ku. Allah tushriku bihi shay'a. Abu na farko kenan, kar ku tarar da wani da Allah. A duk inda kuke ku zama masu imani, wa ku tarar da wani da Allah.
Sannan ku kyautata wa iyayenku. Abu na biyu, duk wanda yake da uwa ko uba ya kyautata musu. Idan sun mutu ka bi ƴan uwansu, in sun mutu ka bi aminansu, in sun mutu ka yi aikin alherin da ka san suna yi. Babanka duk ranar takuta ha sai an yi sabon abinci a gidanku, an ɗinka abinci, an yi kaza, an yi kaza, to ɗoro masa da wannan ɗabi'ar da ka taso ka ga yana yi. Duk sallah yana siyan abinci ya bawa ne, bawa ne, bawa ne, to ɗore da wannan ɗabi'ar da ka ga babanka yana yi. Duk sallah yana yin abinci a fito da shi bakin hanya a raba kunu ko ruwa ko waye, to ɗoro da wannan gwargwadon ikonka da damar da Allah ya baka. Yana da amini, yana da kaza, yana da kaza, to ɗere da wannan, kai ma ka riƙa yi. Yasa ake so ƴaƴanku su abotakance ku dan su san ku. Ɗanka ya san ka ciki da bai, shine abin da ake da buƙata. Shekara bakwai ɗin farko kamar yadda muka faɗa, ka zama kawai wasa da dariya za ka yi da ɗanka. Bakwan farko wasa da dariya za ka yi har shekara 7, kada ya san wani abu a tare da kai in ba farin ciki ba, to ya gama shakuwa da kai. Shekara 7 ta biyu, addibhu, ladabtar da shi, ka koyar da shi addini da ibada kafin ya balaga kenan. Kaga shekara 14 kenan, dab da munzalin balaga, ya iya tsarki, ya iya sallah, ya san addini, ya duk wani abu da ya waje bai sani a musulunci gwargwadon da shi ka koya masa. Shine shekara 7 ta biyu. To shekara 7 ta uku shine sahibu saba'a. Shekara 7 ta uku ya zama abokinka. Duk inda zaka je, masallaci zaka tare za ku je, kasuwa zaka to tare za ku je, ofis za a je to tare za ku je, ɗaurin aure zaka to tare za ku je, makabarta ce zaka je gaida iyayenka tare za ku je, makaranta zaka tare za ku je. Duk wani muwalati na rayuwarka da taharrukat ya zama ya sani. Shikenan, shine alwaladu sirru abihi. Sai zama da duk abin da kake yi ya iya, sai zama makwafinka. Saboda kan makaryaci ne kai shikenan ka koya masa ƙarya. In mayaudari ne kai shikenan ya zama mayaudari. In malalaci ne kai shikenan ya zama malalaci. In mai gaskiya ne kai shikenan ya zama mai gaskiya. Duk yadda kake kawai haka ake so, kamar kumba kamar katanta. Shi yasa ita ma mace haka ake so ta zama tare da uwarta. Ko da wani lokaci ya mace haka ake, kafin ta shekara 14 uwarta ta koya mata komai kafin nan ta kai ta gidan miji. To duk yadda uwarta take a gida haka za ta je ta aiwata. In uwarta munafuka ce haka za ta yi, in uwarta ɓarauniya ce haka za ta yi, ko me take haka za ta yi. Shi yasa a da za ka ganin ana yin auren ba kai ake ba ba, gidanku ake ba auren, ko babanka ake ba auren, amma kai baka isa a baka ya ba, baka ma isa ka je neman auren ba, sai dai babanka ya tashi ya je kawai nemo maka. Allah ina so wani nake nemo wa wance yar wajenka. A a a haba Alhaji, yo ba yarka bace ba, to na bashi. Shikenan magana ta kare. Sai dai yazo ya gaya maka ka je gidan yan wacce ku gaisa da wance ta gidan wani, shikenan an gama magana. Kuma ai auren ba kai saka sake ta ba, dan ba matarka bace ba, kai aka aurawa ba wallahi. Wallahi ba kai saka sake ta ba, baka da iko da ita. Wane kai? Matarka ce, kuma a gidanku kake rayuwa ma kusa da babanka. Da ka gashi shigarka da fitarka duk yana gani, ko bai na rayuwarka. Amma yanzu ana yin auren ma sai je wata sabuwar unguwa da ba kowa a gurin daga shi sai ita. Ba sai abin da aka gani ba. Ai sai yadda rayuwa ko ta juya, sai yadda rayuwa ta canja. Allah ya kare mu. Shi yasa Allah ya ce to ku biyayya ga iyayenku. Ta yaya za ku yi biyayya? Ai sai kun san su, kun zauna da su, kun san su.
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق.
Na uku, Allah ya ce kar ku kashe ƴaƴayenku saboda talauci. Zubar da ciki yanzu da ake ko abortion da ake wa mata, mace ta samu ciki a ce dole sai an zubar saboda ba a san haihuwa, wai ana tsoron talauci. A'a, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi bi rizquha. Saboda haka kar ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci. Amma in likita ne ya ce in an haife ta uwar za ta mutu ko wani abu kamancin haka, to sai abu shawarar likita. Amma haka kawai ka kayyade ni daga ƴa ukun nan ba zan sake haihuwa ba, in je sake haihuwa a bakin aurenki baka kyauta ba, kyauta ba.
نحن نرزقكم وإياهم.
Kaji ba Allah ce mu muke azurta ku kuma muke arzuta ƴaƴanku. Baka yi saka ci da shi ba wallahi. Kana matsayacin kullukum arun kullukum fuqara'un. Allah ya faɗa illa man ad'amtuhu, sai wanda na ciyar.
نعم. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها
Na huɗu, Allah ya ce kar ku sake ku dinga tunkara alfasha da saban Allah.
A fili da ɓoye. A ko da a wayan nan yanzu alfashar da ake ba sai Allah ba. Wallahi wani ko nawa za a baya ba zai yadda a ga wayarsa ba. Kawai ka karɓo wayarsa, a shiga cikin tashin hankali da bala'i. Waya, wannan wayar, bare a ce matarsa ta ɗauki wayar, ai daga nan auren ma ya mutu. Shi yasa duk matar da take so auren ta ya mutu a yanzu, ta riƙa taɓa wayan mijinta. Duk fa nagartaka, ko malamin makaranta ne kai, in dai za ta riƙa taɓa maka waya to za a samu matsala. Ba ruwanta da wayarka sai ta zauna lafiya. Amma in dai za ta riƙa taɓa maka waya, wallahi sai an faɗa. Ba ruwanta da wayarka. Saboda wani tsaraici ne yanzu a cikin wayar. Kamar duka hoton rayuwarka in ana so a gani to a duba wayarka. Allah, kana so ka gane waye mutum, waye wane, kawai karɓi wayarsa. A ko yanzu neman ka ake, wato wayarka ake nemo ka ba? Kawai ka ɓata an neme ka an rasa, sai dai ba wayar a hannunka. In dai da waya, wallahi sai an gano ka. Location ɗin da kake, kai chatting ɗin duk da kake yi ma sai an gani. Wane ne ƙarshen wanda kai magana da shi? Sai abu sawo kawai sai a tracing, sai a je a kamo shi. Wane kun yi magana lokaci, eh gaskiya ne, wallahi ni ma kira na yi kaza kaza kaza. To daga nan kuma ya akai, sai a sake bin channel ɗin ta wayarka. Tsaraicin ka gaba ɗayan ka yanzu yana cikin wannan kan wayar taka. Account number ka yana ciki, transfer ɗin kuɗin ka yana ciki, ATM ɗin ka yana ciki, komai fa ina wayata. Shi yasa yanzu da ka farka da asuba kana tashi cikin da burr sai a ɗauko waya sai a fara dubawa. Man kada ana tashi za a ce alhamdulillahi allazi ahyana ba da ma amatana ilayhi, na je faɗi carbin ne garin lazimi ya faɗi. To da kenan. Ma za na farkawa ba su halifa ba dai su ne wataƙila ba ruwansu da wayar, za a kashe ta tun dare. Amma ba haka ba mu ana farkawa za a fara me ya shigo, waye mun sako, waye kaza, ko ba haka wani ba? Subhanallah, rayuwarka ta koma kaf a cikin wayar. Yanzu a ce a ɗauke wayar ka awa ɗaya, dan Allah ya zaka ji? A cire a ɗauke wayar kawai. Shi ana sace maka waya, gwanda a sace kuɗin da ke jikinka Allah da a sace wayarka. Saboda abubuwan da suke kanta yanzu komai na rayuwar ta kai na kai. Ta wayar nan ba abin da ba za a yi maka ba. In yashe ka ake so a yi sai an yashi ta waya kawai. Saboda haka a kiyaya, zamani ne. Saboda Allah tabaraka ta'ala ya ce ku kiyaye alfasha. Saboda haka a kiyaye wannan wayas, a kiyaye abin da yake faruwa a cikin wayas. Zai dawo maka duk abin da kai a cikinsa yana nan ko baya bacewa. Shi yasa in shekara ta yi daidai da wannan lokacin sai sun tuna maka, ko ba sa dawowa da shi. Duk abin da kai in shekarar ta yi sai sun dawo ma da shi. Shekara ta yi to wai suna tuna maka fa Allah zai maka wannan tsiya. Mu ma a duniya mun iya riƙe maka wannan, to Allah zai maka wannan rayuwa za a dama da ita. Ga dan abin da kai nan na rana kaza lokaci kaza da daddare tsakar dare kai kaza kai kaza kai saki postin, gashi nan ya dawo yau shekara ɗaya daidai da wannan abu. 2 years, shekara 2 in ta zagayo sai an dawo maka da shi. Shekara ta uku ya ce 3 years back sai an tura maka ka gani. Suna tuna maka ne kai ma za ka kwafe rayuwarka a gaban Allah. Sai aka ka kula.
نعم.
Abu na huɗu, a kiyaye alfasha.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Na biyar, Allah ya ce ku kiyaye kashe ran da Allah bai halatta muku kashe ta ba.
ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Allah ya nemi muku wasiya, wataƙila za ku zo masu hankali, za ku hankalta da wannan.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن.
To na shida, Allah ya ce ku kula da cin dukiyar maraya sai ta fuska mai kyau. Dukiyar maraya, dukiyar maraya a kula da ita, a kula da ita. Wannan fa ba ƙaramin magana ba ce ba.
حتى يبلغ أشده.
In kuna so ku ci dukiyar maraya, ku bari ya kai ƙarfinsa ya balaga, sai ku ɗauki amanarsa ku bashi. Allah ce fa in anastum minhum me fadfa'u.
رشدا.
In maraya ya kai munzalin girma ya nutsu hankali ya zo, to ku ɗau dukiyarsa ku bashi. Ba sai na nashi yake ce ittajiru fi amwalil yatama. In an baka dukiyar maraya ka ririta masa ita. Wani zamanin manzo Allah an je yaƙi ana tafe, sai aka rasa wuta da za a kunna, wuta a kunna ai amfani da ita. Sai manzo Allah ya ce wai a cikin kowa mai kula da maraya ne? Zaka ce a wane ne, wane ne, sai ce a zo da shi. Ana zuwa da shi, manzo Allah sai ya ɗauke su sai fuka a bayansa, sai wuta ta tashi.
Aka tada wuta aka yi amfani da ita. Mai kula da maraya akan wuta yake. Ɗauko maraya a baka shi, to kana cikin wani haɗari a rayuwa. Sai kai wannan fa sahabin manzo Allah ne fa aka nuna mana wannan isharar. Ai iyaki a aniya jara akai, jan hankalinka akai, kula da abin da ya shafi maraya. Yanzu ko ba wani abin da ma mutane suke hakkewa irin dukiyar maraya. So yake ma a mutu a bari ɗan uwansa, ya mutu ya bar yara da dukiya, ya ce ma zai auri uwar ko waye dan ya hau kan dukiyar ya baje ta, sai ya ga ta ƙare sannan kuma ya saki uwar. Bukatarsa ta gama biya, wataƙila ta haifar masa ya biyu ko ɗaya ma a ciki, shi ma nan ya jefa nasa jarin. Ya billahi, mutane su kiyaye Allah. Abu na shida.
وأوفوا الكيل والميزان بالقسط.
Na bakwai, Allah ya ce in za ku yi awo ku riƙa cika mizani bisa adalci. Duk wanda yake ma'auni ko wato wanda yake awon wani abu, ko da lita gidan mai ce, ko da awo ne, ko da wani aiki aka saka, ka yi tsakaninka da Allah gwargwadon yadda ake da buƙata.
لا نكلف نفسا إلا وسعها.
Allah ya ce ni fa ba na ɗorawa rai sai abin da na san za ta iya, ba zan taɓa ɗorawa abin da ba za ka iya ba.
وإذا قلتم فاعدلوا.
In kun tashi, abu na takwas, za ku yi magana, duk maganar da za ku yi ku yi adalci.
نعم.
Walau kana za qurba, ko da ma abocin kusancin ku ne.
وبعهد الله أوفوا.
Sannan abu na tara, ku cika da alƙawarin Allah. Ku cika da alƙawari, duk sanda kuka yi alƙawari ku cika. Ka yi alƙawari za ka yi istighfari 100 da safe, za ka yi 100 da yamma, za ka yi 100 da daddare. Ka yi wannan alƙawarin tsakaninka da Allah har ka mutu ba za ka daina ba. To kada a same ka kuma ka yanke wannan alƙawarin. Ka ci gaba da wannan abun naka ila yawmil qiyamati.
ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Wannan wasiya ce Allah yake muku ko ka tintintini.
نعم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه
Wannan shine tafarki na, inji Allah, ku biyo shi.
ولا تتبعوا السبل عن سبيله.
Fatafarraqa bikum an, kar ku bi hanyoyi mararraba, wannan ya rantsi can, wannan ya kawai ku taho ku bi ma ana alaihi wa ashabi. Annabi ce ni abin da nake kai da ni da sahabbaina.
ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Wannan shine abin da Allah yake muku wasiya da shi, wataƙila za ku samu jin tsoron Allah. Lallai in kun bi wannan za ku samu tsoron Allah.
نعم. هذه أعمال من يريد الآخرة.
Wannan abin da na gaya muku guda tara da aya na Alƙur'ani, to abubuwa ne ga wanda yake neman zama da Allah lafiya, yake neman ya je lahira lafiya, to ya kula da wannan abubuwa guda tara.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها
Wanda yake son lahira, yake so ya tafi a matafiyar ta kyakkyawa, shi mumuni ne,
وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
to wannan tafiyar tasu zuwa ga Allah, tafiyar tasu zuwa ga lahira ta zama abar yabo.
نعم. ومن ضل سعيهم
Wal iyazu billahi, wanda ya bata a wajen neman duniya,
وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
su a zaton su wai suna yin ayyuka ne na ƙwarai ma, suna zaton su abubuwa suke na managarta masu kyau.
المبين أمرهم في الآية.
Wanda aka bayyana irin halinsu cikin wannan ayar ga ta nan.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها
Wanda ya zamanto yana son rayuwar duniya da ƙawace-ƙawacenta,
نوفي إليهم أعمالهم فيها
za mu cika musu ayyukansu a cikinta. Duk abin da kake so na duniya sai mu baka.
وهم فيها لا يبخسون.
Amma fa su a cikin wannan ababen taɓewa ne.
نعم. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
Wanda aka samu duniyar, na ba su duniyar, na cika musu duniyar, ba wani abu da zan ba su kuma a lahira illa nar, sai wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gama shan daɗin a duniya, ka gama fantamawa, kuma ka je ka ƙare a wutar jahannama kenan.
حبط ما صنعوا فيها.
Duk abin da suka yi a duniya Allah ya ce na ɓata shi.
وباطل ما كانوا يعملون.
Duk abin da suka aikata ma ɓatacce ne a gurin Allah, ban ma karɓa ba tukun. Ya duniya suka zo a banza kuma sun koma a wofi.
ثم إني أرحب بضيوف رسول الله صلى الله عليه وسلم الكرام
Shehu Ibrahim ya ce to na kwaɗaitar da ku, to ni ina ƙara yin maraba da baƙin manzan Allah. Ina ƙara maraba da baƙin manzan Allah, abduyuful kirami, baƙin annabi masu girma, alƙadimina, waɗanda suka zo min shatta an hai ifriqiya, daga ƙasa ƙasa daga yankin nan na Afirka.
الكرام القادمين من شتى
Ko shekarar da muka je ƙasa 70 da wani abu ce ta zo. Zuwan mu na ƙarshe, iya ƙasashen da aka lissafa sun halarci maulidin Shehu Ibrahim a irin wannan daren, ƙasa 70 da wani abu.
وأرجو الله أن يكتب لهم
Subhanallah. Kai ka san wasa ba za ta ba zai wannan abun ba wallahi.
Wallahi wasa ba zai wannan abun ba. Daga Najeriya haka duk ƙasashen nan, duk ƙasashen da suka zo suka je suna rubutawa, list aka ajiye, kowa da yaren ƙasarsa da komai ya rubuta, list ne ƙasa 70 da wani abu waɗanda suka halarci wannan maulidin, banda waɗanda ba su rubuta ba, banda mala'iku kuma da aljanu da muka zauna da su a irin wannan dana. Ya ce to ina maraba da baƙin manzan Allah waɗanda suka zo daga nahiyoyi daga Afirka.
أرجو الله أن
Musu dacewa a waya, amma ba zan iya maganin su ba. To Allah kai ba su gagare ka. Allah in sun gagare su, kai ba su gagare ka. Allah ka nuna mana ƙarfin ikonka a cikinsu. Allah ka nuna mana ƙarfin ikonka da tasirinka a cikinsu, saboda alfarmar manzan Allah. Allah dan girman manzan Allah. Allah ka kai musu ɗauki, mu kuma Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka ba mu nutsuwa a cikin ƙasarmu, ka ba mu nutsuwa a cikin jihohinmu, ka ba mu nutsuwa a gidajenmu, ka ba mu nutsuwa a unguwanninmu, ka ba mu nutsuwa a gurin sana'o'inmu, ka ba mu nutsuwa a wajen ayyukanmu, ka haɗa mu da alkhairai marasa iyaka, ka haɗa mu da albarka mara iyaka. Allah ka sa albarka a rayuwarmu da nemanmu, saboda albarkar zaman da muka yi na maulidin manzan Allah. Kai mana sutura da arzikin ganin manzan Allah, kai mana arzikin soyayyar manzan Allah, saboda alfarmar da ka kunshe a cikin sayyidina Rasulullahi. Allah dan alfarmar wanda ya bayyana a cikin wannan daren, Allah muna roƙonka ka yadda da mu, kai da lamarin mu, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, kai mana arzikin ganin manzan Allah, kai mana arzikin sansa da ziyararsa. Allah ka karɓi ayyukan mu saboda manzan Allah. Shehu Ibrahim ya ce ka Allah ka azurta mu da ruwan sama mai yawa kuma mai albarka. Wa kullu amin wa antum bi khair. Duk shekara Allah ya bar mu cikin aminci. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na gama wannan littafin a ranar Asabar 14 ga watan 4 shekara ta 1374 In ji Maulana Shehu Ibrahim Hijiriya, wato yau shekara 73 da rubuta wannan kasida ko rubuta wannan, amma kaji kamar yau da mu Shehu Ibrahim yake. Allah ya saka shi da alkhairi. To wannan ita ce mabudin kunne a zaman maulidinmu na bana da izinin Allah. Muna roƙon duk daidanin da zami mu yi wannan daidani a cikin wannan fage. Muna roƙon Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana san annabi, Allah kuma ya maimaita mana wannan zama namu, Allah ya sa ya zama mafi alkhairin zama. Allah ya nuna wa annabi shi manzo Allah ya karɓa. Wanda duk suka yi hidima a ciki Allah ya karɓa musu, wanda duk suka yi wata hidima a ciki Allah ya nuna wa manzo Allah. Zama na biyu da zami Allah ya karɓe shi, Allah ya sa yadda muka zauna lafiya mu tashi lafiya saboda albarkan manzo Allah. Wanda da suka buga wannan takarda suka rabar, Allah ya raba musu alkhairai a gidajensu da ƴaƴayensu. Mu da muka karanta Allah ya sami musharaka a cikin sa saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim
لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Subhana rabbika rabbil
العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
أهلا بشار المولد.